Alamomin cutar HIV a mataki daban-daban. Mataki na farko, kwanaki ko watanni bayan kamuwar cutar. Wasu mutane suna jin kamar mura, ciwon kai, zazzaɓi ko gajiya mai tsanani, ciwon maƙogwaro, ƙurajen jiki, ciwon tsoka da gwiwa. Wasu ba sa nuna wata alama a wannan lokaci. Mataki na tsaka-tsaki, shekaru ba tare da alamomi masu tsanani ba, rage nauyi ba tare da dalili ba, yawan kamuwa da ƙananan cututtuka, zazzaɓi mai dawowa, jin kasala da rauni, gumi da daddare sosai. Mataki na ƙarshe, S idan ba a kula ba, zubar jini ko raunuka da ba sa warkewa sukan faru da mutum. Tsananin rage nauyi, tari mai tsawo ko tarin fuka, ciwon ciki, gudawa mai tsawo, raunin garkuwar jiki sosai. Na biyu, umarnin addinin Musulunci game da irin wannan jarabawa. Ga wasu mutanen da suke ɗauke da cutar HIV, jarabawa ce ba hukunci kai tsaye ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, lallai za mu jarraba ku da wani abu daga tsoro, yunwa, rage dukiya, rayuka da amfanin gona. Cuta jarabawa ce, amma ƙarƙashin ƙaddara shar'iyya za ta zamo maka jarabawa, wadda Allah zai ɗaga level ɗin imaninka, shi yasa haka ta faru da kai. Ƙarƙashin ƙaddara kauniya kuma, Musulunci ya haramta zina domin kare lafiya, imani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada ku kusanci zina domin ta kasance daga cikin manya-manyan kaba'ira cikin Suratul Isra'i, Sura ta 17, aya ta 32. Sakamakon rashin bin dokokin da Allah ya gindaya mana shine waɗannan cututtuka suke faruwa. Dama ai ya hana ne saboda mu yi rayuwa mai inganci, bai hana mu don saboda shi ya ji daɗi ba. Za ka ga mutum ya yarda ya kula da motarsa domin zaman lafiyarta ta hanyar gyaran ƙafa, juye, man adallif da dai sauransu. Amma kuma bai yarda shi ya bi information da Allah ya bashi na zaman lafiyan kansa ba. Ta hanyar daina cin haramun, aikata zina, caca da duk wani nau'ika na kaba'ir. Ko ma ta wata hanya ce ka samu, ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah, zai iya gyara ma komai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku yi magani domin Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Musulunci yana ƙarfafa neman magani na zamani ko na gargajiya muddin halal ne. Sannan ka yawaita tuba, istighfari da dogaro ga Allah, yawan astaghfirullah wa atubu ilai, addu'a, karatun Alƙur'ani, tsarkake niyya. Sannan ka nesanta da dukkan wani zunubi da ka san kana aikatawa mara kyau. Ku nuna tausayi ga masu cuta ba tsangwama ba. Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta wulaƙanta mai cuta ba, domin kai ma baka fi ƙarfin a ɗaura maka wannan ciwo ba. Taimako wajibi ne, haka riƙe sirri ma wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, wato mumini ɗan uwan mumini ne. Saƙo mai mahimmanci ga masu cutar HIV. HIV ba ƙarshen rayuwa ba ne da izinin Allah. Ku dai ku yi imani, ku dogara ga Allah, ku yi addu'a. Cikin rahamarsa zai kai ku inda maganinku yake kuma ya ba ku lafiya, domin waraka a hannun Allah take, ba a hannun likita ko magani ba. Likita da magani wannan sila ce kawai wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Domin tambaya ko neman haɗaɗɗen magani ana iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08103373096 daga cibiyar bincike kan magungunan Musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.